Su isa asibiti Dad ya farfaɗo, lokacin kuma da suka iso sun iska shi ma Kasim ya farfaɗo. Duk yanda dakto ya so ya ma Kasim ɗin allurar barci don ya huta, ya ƙi yarda. Haka ma Dad bai yarda ko duba shi a yi ba. Ce yi babu damuwa su bar shi. Bilkisu da Shahuda kai aka shiga ba mu taimakon gaggawa, wanda daga farko Momi da cewa ta ba za a duba Bilkisu ba, sai da ta nuna mata ɓacin ransa a fili sannan ta natsu, sai dai tana ta ƙananun magana akan haka. Haka su ma sauran family da ke harabar asibitin, saboda yawan da suke da shi aka tsaye da su nan, kowa na ta tofa albarkacin bakinsa. Sai dai mafi yawan kalamansu suna ɗora laifin ne akan Bilkisu ce ta yi asiri. Inda suke jifan ta da mugayen kalamai, dole ne ka ji tausayin Bilkisu, dan zaka ɗauka akan wata uwar mata suke mai da yanda aka yi. Hayaniyarsu ce ta saka Uncle Nasir cewa duk su wuce gida domin zamansa a nan ɗin ba shi da wani amfani. Ba dan sun so hakan ba suka bi umarninsa. Motocinsu na cikin fita su Jabir suka iso asibitin su ma domin cika umarnin Jawad. Mamaki ne masifar kama su ganin wannan uwar gayyar tamkar a nan ake bikin. Shi Hafiz ma abin haushi ya bashi, ya buga tsaki cikin magana ƙasa ƙasa ya ce, "Mutanen nan suna bani mamaki da al'amarinsu. To wannan gayyar kuma ta me?" Aliyu da ke jin sai ya ce, "Kai ma dai ka faɗa." Fitowa suka yi a motar suka isa inda su Uncle Nasir ke tsaitsaye shi da Dat da Uncle Suleiman. Sai Kasim da ke zaune cikin mota, Salman kuma yana zaune a saman motar ne yana tala-tala a waya tamkar bai da wata damuwa a duniya. Gaishe su suka shiga yi cikin girmamawa tare da musu jajen abin da ya faru. Cike da kulawa su ma suka amsa musu. Uncle Suleiman ya ce, "Ina Jawad ɗin shi yake? Tun da sai neman wayarsa muke ta ki shiga." Duk kasa cewa komai suka idan kuwa su ma dai ba su san amsar da ya dace a ce sun ba su ba akan inda jiya yake ba. Tunda su ma ba su sani ba. Uncle Nasir ya buɗe baki zai yi magana ya fasa saboda shigowar motar Jawad haraban asibitin. Duk bin motar suka yi da kallo har su Jabir cike da mamaki suka tsantsare shi da idanu lokacin da ya fito a motar. Yana sanye cikin wata dakakkiyar sharda yar ubansa ruwan zuma, sai meko take sosai, ɗinkin ya zauna masa a jiki cif. Ko su kansu su Uncle Nasir ɗin ya musu kyau, don kafin ka ga Jawad da manyan kaya akan daɗe saboda yanayin aiki. Shi yasa idan ya saka ɗin sai ya zama na musamman. Nufowa ya inda suke, fuskar sa san babu walwala. Kasim da babu wanda ya lura da fitowarsa a mota ya sha gabansa. Kallonsa kawai ji ya tsaya yi ba tare da ya iya cewa da shi komai ba. Cike da ɓacin rai Kasim ya kai hannu zai shaƙo sa, da sauri Jawad ya ɗaga masa hannu da watsa masa wani irin kallo mai razani da ke gauraye da ɓacin rai. "Kasim, ba na hanya. An ƙi a baka ɗin," Kasim ya faɗa a zafafe. Jawad bai ce komai ba ya raba shi zai wuce. Sake shan gabansa Kasim yayi, Jawad yayi wani murmushi mai ciwo, idanuwansa na sake kankancewa tsabar masifar da ke cin zuciyarsa. Cikin wata iriyar murya da ta ba ma Kasim mamaki Jawad ya ce, "Kasim, ka riƙe girman ka, bana son ka kai ni bangon da zan saka ka da na sani mara amfani." Kafin Kasim ya ce wani abu Uncle Sadiq ya haka har su wajo. "Kowane irin shashashanci ne haka kuke ba mutane a nan?" Jawad bai ce komai ba sai Kasim ne ya ba mu Uncle Sadiq amsa. "Uncle, ba za ka gane ba, wannan yaron munafiki ne wallahi, ko rantsuwa ne babu kafara, na san yana da hannu akan wannan abin da ya faru. Kuma wallahi dole ne ka saki Bilkisu a yau ɗin nan ba sai gobe ba." Murmushi Jawad ya cikin taɓa baki ya raba su ya wuce ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Ƙarasawa yi wajen su Uncle Nasir ya gaishe su. Uncle Nasir ya ce, "Kai kuwa ina ka je ana ta neman ka tun ɗazun, Jawad?" "Amin afuwa Uncle, na je wani waje ne." "To amma sai ka kashe wayarka, menene amfanin haka?" Jawad dai bai ce komai ba. Uncle Uwais ya ce, "Amma dai ka san me ya faru a wajen ɗaurin aure ko?" Cikin nuna halin koyon kula Jawad ya ce, "Na sani." Ran Uncle Nasir a ɓace ya ce, "Ka sani, amma shine dan wulakanci ka tafi wani waje ka bar mu da neman ka?" Kafin Jawad ya ce wani abu Uncle Sadiq ya ce, "Yaya ne kamar ina ga wannan ba maganar nan bace, kamata ya mu yi haƙuri yaran nan su dawo cikin hayyacinsu sai a yi maganar a nutsu a gida kamar zai fi. Sannan kuma mu mai da hankali wajen neman shi wancan angon da aka ɗaura ma Shahuda aure da shi da ita Azima take kowa duk sun yi na'am da hakan." Jiya ya kalli Uncle Nasir a wani yanayi kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru kawai. Bayan sallar la'asar Uncle Nasir suka wuce gida har da Dad da Kasim da aka tilasta mu dole akan ya dace su je su watsa ruwa ko don su ji ƙarfin jikinsu. An bar Momi kai wajen Shahuda, Ummi da Maman Amina kuma suna tare da Bilkisu. Jawad bai shiga duba kowa ba a cikinsu. Suna isa gida ya shige shashin sa wanka ya sha magani saboda kansa ciwo yake masa sosai. Duk inda iso ya kwanta ya huta hakan ya gagara. Ya shiga zagaye bedroom ɗinsa cikin fadawa wani dogon tunani akan wannan dambarwar da suka wayi gari da ita yau. Tabbas ya san kaso mafi yawa na abin da ya faru, musamman akan sarƙaƙiyar ɗaurin auren nan. Sai dai akwai wani al'amarin da ya ɗaure masa kai sam ya kasa samun amsa a kai. Kuma ya zama dole ya nemo wannan amsar, tabbas sai ya nemo ta.
Ita ce za ta zama tsanin buɗe masa hanyar fahimtar abin da ya kasa fahimta a yanzu da duk sauran jama'a ma. Ya sauke numfashi mai zafi tare da kwanciya akan gadonsa, kafafuwansa a ƙasa. Shi da kansa shine ya canza list ɗin ɗaurin auren a masallaci. Sai dai dalili ne mai ƙarfi ya saka shi aikata hakan. Kuma duk wanda zai ji dalilinsa a nan gaba zai tabbatar abin da ya yi shine daidai kuma shine ya dace. To amma ta yaya zai fahimtar da mutane su kuma su fahimta ba tare da ya fito da ainihin maganar fili ba? Wannan tambayar ita ce ke ta cin ransa da sukarsa a ƙahon zuciya. Barci barawo shine ya sace sa a wannan lokacin ba tare da ya shirya mu hakan ba. Bai farka ba sai gab da magariba, wasu masallatan ma har sun fara kiran sallar. Wanka yayi a gaggauce, ya shiri cikin ƙananan kaya, ya fita riƙe da kiɗin mota da wayoyinsa. Mota ya buɗe ya zuba su, sannan ya nufi masallacin ƙofar gidansu. Aka yi sallar magariba. Ko da ya dawo bayan an idar, mota ya shiga ya fice daga gidan. Masarautar Gagara Bado. Ko da Sa'amatin Rahman suka iso masarauta, sau suka iske Gimbiya Munaya tana sashin mai martaba. Haƙura suka yi akan idan ta fito sai su sanar mata da abin da ke faruwa. Safa dai bata ce komai ba, tana ganin yayin nata sun nufi ɗakin su, ta zara jiki zuwa sashin mai martaba ba tare da sun sani ba. Sai dai ko da ta nemi jakadiya ta mata iso, sai ta ce mata Gimbiya na tare da takawa. Ta san kuma babu mai shiga ganin sa in har yana tare da matansa. Tarbiyyar da su Safa suka tashi ciki akwai girmamawa hadiman gidan, don ko da wasa Gimbiya Munaya bata yarda yaran ta ce za su taka ko da bawa na gidan yanda suke so ba. Tsaye take kan tarbiyyar su daga ita har mai martaba da mamma. Safa sai ta kwantar da kai cike da shagwaba tana lallaba jakadiya har da bata kyautar 5,000. Baki jakadiya ta washe ta ce, "A uwar masu gida, ai dole ne miki iso, amma fa in har ba sa falon farko to sai dai ki haƙuri, an jima sai ki dawo." Safa ta ce, "Na yarda, amma dai ba falon farko kawai ba, dan Allah har na biyu, dan kin san in har Ummu na tare da Abu ba za su zauna a falon farko ba, ni kuma magana ce mai muhimmanci zan ma Ummu." Rigimar Safa da jakadiya ta sani yasa ta amince za ta je har falo na biyu. Safa na nan tsaye a ƙofar katafaren falon mai martaba jakadiya ta shigo domin mata iso. Iyakar ta falon farko ta yi kira ta wayar landline kamar yadda tsarin Sarki Samar yake. Munaya ce da ke masa tausa ta daga cike da girmama, jakadiya ta isar da saƙon Safa. Daga can Munaya za ta fara faɗa akan Safa ta jira ta sai ta fito. Sarki Samar ya mata nuni da ta bari Safa ɗin ta iso. Ba dan taso ba ta bi umarninsa. Cike da ɗauki Safa ta shiga kamar yadda jakadiya ta sanar masa, an bata izini. Tun daga falon farko har zuwa na uku bata iske kowa ba. Hakan ya sa ta wucewa ƙaramin falon da ba kowa ke da lasisin shigarsa ba sai su da iyayensu. Ta yi sallama a bakin ƙofa, suka amsa mata kafin a bata izinin shiga. Sarki Samir na gishin gida a ƙasar lallausar da dumar da aka ƙawata falon da ita. Ya zuba ma diyar tasa da ba za ta gaza shekaru 13 ba ido yana murmushi. Ita ma murmushi take masa tana satar kallon Umma da ke zuba mata harara ta gefen ido. Ganin ta yi tsaye ta ki karasuwa gare su, mai martaba ya kai dubansa ga Gimbiya Munaya, hannu ya kai yanda Safa ba za ta gani ba ya mintsine ta. Gimbiya Munaya ta ɓata fuska irin ta ji zafin nan, gira ɗaya ya ɗaga mata yana murmushi da cewa, "Kin tsare min yarinya da ido ta kasa karasuwa. Ummu na kin ga zo na ji me ke tafa da ke." Da san Safa ta raba gefe ta je ga mai martaba da ya tashi zaune. Sosai hannunta ya kamo ya zaunar da ita kusa da shi. Safa akwai shagwaba da kulafucin iyaye, gashi tsiwarta da ta gada ga Munaya ya sa Sarki Sam ke tsananin son ta sosai. Dan shi idan tana abu Munaya kawai yake gani a zamanin ƙuruciya. A jikinsa ta lafiya tana kumbura fuska cikin raɗa ta ce, "Abu, dan Allah ka ce ma Ummu ta bar hararata, ni tsoron idanuwanta nake yi. Kuma fa abu mai muhimmanci zan faɗa." Murmushi mai martaba ya mai da dubansa ga Ummu da ta tsuma fuska. "Ummu, please ki dan saki fuska mana, kin ga dai tsoron idanuwanki muke ji." Yanda ya maganar cikin ta fuska ya saka ta yin murmushi ta ɗauke kanta daga gare su. Safa ta gyara zama ganin Ummu ta bar hararta ta ce, "Abu, ka san me ya faru a inda muka je kuwa?" "Sai kin faɗa, Umma na." Duk abin da suka iske na rikici a gidan su Bilkisu shi Safa ta zauna tsaf ta zayyane ma mai martaba da Ummu. Sosai abin ya ba su mamaki. Sai dai ba su ce komai akan batun ba. Umma ta ce, "Tunda kin gama faɗa tashi ki je, idan na fito zan yi magana da su Amatar Rahman." Sosai Safa ta kumbura har da hawaye ta ce, "Abu, ka ji fa ni banda ni za a yi maganar bayan antina ce." Murmushi takawa yana mai girgiza kansa ya shafa kanta yana faɗin, "Ai dole ne ma a yi magana da magajiyar Ummu. Bayan ma ke ce kika kawo zancen." Cikin ɗauki ta ce, "Yau abban mu shi yasa nake son ka, bara ni je na faɗa ma mamma ita ma kafin wani cikin su yayi magana." Ta fice da gudunta. Ummu ta ce, "Allah dai ya shirye ki Safa, ni kan ban san irin ki ba." Murmushi ta kawo tare da ɗora kansa saman cinyar ta, ya kai hannu ya shafi kumatunta yana mai limshe idanu. "Duk farawan kansa fa a wajen ki ta gada, kin san kawai dai shi dan gado idan ya gaji abu sai ya zarta mai shi ne." Murmushi Gimbiya Munaya ta yi ita ma tana shafa kansa ta ce, "Kai kuma gashi baka mantuwa yallaɓai."
Sosai ya buɗe idanuwansa akan ta yana mata wani sassanyen kallo, ciza lips ɗinsa da ya yi tare da yin ƙasa-ƙasa da murya kamar mai tsoron ajisi ya ce, "Yallaɓiya, ai Samar bai cancanci mantawa da ƙuruciyarki ba. Kin bani wahala fa da yawa madam, kamar yadda ni ma ka bani ba." Dariya suka yi a tare, sai dai suka tsagaita takawa ya tashi zaune sosai idanuwansa akan gimbiyar tashi ya ce, "Ban fahimci zancen Safa ba, me ke faruwa ne?" Cikin nutsuwa gimbiya Munaya ta zayyane masa komai akan farkon haduwar Bilkisu da su Safa din a wajen salon ɗinta, har tafiyar su yau domin kai mata ID card ɗin da Safa ta zama sanadin ɗauko su. Shiru bai ce ba komai ba tsawon wasu mintuna, ita ma Umma bata sake cewa komai ba. Har ma ta saki zancen sai ya jeho mata tambaya akan to ke yanzu me kika fahimta a zancen nan nata kenan? Ito ina son na samu ƙarin bayani wajen su Amatar Rahman ne, daga nan sai na ga idan maganar na da muhimmancin da za mu shiga ciki. Dan na lura a zancen Safa kamar ita yarinyar ba 'yar gidan bace. Kan sai jinjina mata kawai, daga nan suka saki zancen suka ci gaba da hirarsu. Kai tsaye asibiti Jawad ya nufa, Ummi ta wuce gida tun ɗazun bayan zuwan su Batul da Jawad ya kira Umma babba ɗazun ya ce ta je asibiti ta kwana a can wajen Bilkisu. Babu musu Batul ta amsa, suka zo tare da su Umma suka duba Shahuda da Bilkisu. Su Umma sai suka koma gida aka bar Batul ɗin a nan da Nabila mata tubure nan za ta kwana tana ta hawaye ganin halin da Bilkisu ke ciki. Har da rantsuwar sai ta rama mata, sai da Umma ta lallaba ta saboda sun yi yawa. Kuma Jawad tun da ba ita ya ce ba idan ya zo ya same ta ta san kaniyar ta zai ci ne. Batul na zaune suna ɗan hira ita da maman Amina akan abin da ya faru yi nakin ƙofar. A zaton su dakta ne ya dawo, ganin Jawad ya saka Batul mamaki. Dan caye ma Umma sai da safe zai dawo daga inda ya je. Za ta yi magana yayi saurin saka yatsansa saman baki alamar ta shiru. Shirin kuwa ta ya gaida maman Amina cikin girmamawa da dan dama sun san juna tun lokacin da take aiki gidan su Shahuda kafin ta bar ma Amina saboda matsalar ciwon kafa da ta iske ta. Takawa yi zuwa gaban gadon da Bilkisu ke kwance. Dama tun da ya shigo idanuwansa akan ta yake baya ganin fuskar ta saboda ta juya ma ƙofar baya. Cikin dabara maman Amina ta fita daga ɗakin ta inda Bili ta juya fuska je ya zagaya tsaye kawai ya zuba mata manyan idanuwansa da suka yi jajir da bacin rai. Tsawon mintuna 3 kafin ya kalli Batul da ke tsaye ita ma tana kallon Bilin cikin ɗacin murya ya ce waye mata wannan dukan. Ita ma Batul muryar ta da alamun bakin ciki ta bashi amsar cewar su Amila ne aka ce ina son dan Allah ka ci uban yaran nan buroda. Saboda wannan abin da suka yi tsabar cin zali ne ai da hauka. Yaran gidan nan naku sam tarbiya bata ishe su ba na lura. Bai ce da Batul komai ba sai dai yinda fuskar sa ta ƙara tsukiya zaka san lallai ran yan maza sun ɓaci. Tsawon sai ya rage tare da rankwafuwa akan bele da duk bata san ane ba, ya kai hannun damarsa a hankali gefen kumatunta da ya fi ko ina kumbura. Motsawa ta tare da yatsa na fuska alamar ta ji zafin tabawar da je ɗin ya. Ya sauke nannauyar ajiyar zuciya yana mai janye hannuwansa tsaye ya miƙe idonsa har yanzu akan Bilkisun ya ce, "Me dakta ya ce yanzu?" Sun yi magana da Umma amma ban san me ya ce mata ba gaskiya. Bai sake cewa komai ba ya ci gaba da kallon Bilkisu na tsawon lokaci kafin ya sauke numfashi da zara hannuwansa ɗaya daga aljihun wandon sai ya ɗauki fayil ɗin da ya gani a durowan gefen gadon. Sai da ya gama dube-dubensa sannan ya ijiye ya ficewarsa ba tare da ya ce ma Batul komai ba. Ita ma da kallo kai ta bisa haka kawai yau take jin matsanancin tausayin ɗan uwan nata da ya kasance shi ɗaya tilo. Babu wa babu gani babu iyaye baki ɗaya sai dangi. Magana ya je suka yi da dakta ko kallon ɗakin da aka kwantar da Shahuda bai yi ba. Ya ficewarsa daga asibitin daga nan gidan Alhaji Baba ya nufa. Kiraye-kirayen sallar isha'i da aka yi ne ya saka shi shiga masallaci sai da aka idar ya shiga gidan. Shi ma Alhaji Baban shigowarsa kenan babu jimawa Jawad ya zauna ya gaishe sa. Amsawa Alhaji Baba ya idanuwansa akan jikan nasa. Fuskar Alhaji a ɗaure Baba ya ce daga ina? Ba tare da Jawad ya kalle sa ba ya ce gida. Ɗazun kuma fa da aka yi ta neman ka a wajen ɗaurin aure. Aiki na je. Alhaji Baba ya ce hun aiki kenan baka san me ya faru a wajen ɗaurin aure ba ma. Kan Jawad a ƙasa dan ya ƙi rasa haɗa ido da kakan nasa ya ce na sani ni ne ma an canza list ɗin ai. Idanu Alhaji Baba ya ɗago daga littafin addu'o'in da ke hannunsa ya kafa Jawad ɗin da kallo. Cikin sake ɗaura fuska ya ce ai na san ba zai wuce kai ɗin ba ne ba dama me yasa kai haka? Kallonsa Jawad ya yi ɗago ya yi sai kuma ya ɗauke kansa yana wani ɓata fuska. Dama ya san ko kowa bai gano shi ba ne da wuri Alhaji Baba sai ya gane. Alhaji Baba ya kwafa yana mai da kansa ga littafin da faɗin. A hatsabibancin kada na sani hakan ƙaramin abu ne a gare ka Jawad, amma in ce tun ran da muka je gidan Alhaji Allah akan maganar nan ya tabbatar mana da ɗansa zai aura ma yarinyar nan. Kace ka haƙura. Haka ne baba, kamar yadda na faɗa a gaban ku na haƙura na bar masa da gasken na haƙura. Sai dai kuma dalilin da ya biyo baya ne ya sa ni canza shawara. Ran Alhaji Baba ya fara ɓaci don haka cikin zafi ya ce ka san zan iya saɓa maka ko Muhammad har wani irin banzan dalili ka riƙe da ba za ka so ka sanar min ba kafin ka yanke masa hukunci. Ba na son wannan shegen taurin kan naka fa kai ma ka sani.
Sosai idanun Jawad suka sake kaɗawa suka yi jajir, jijiyar kansa duk ta fito ruɗu-ruɗu. Ya san duk sanda zai yi abu sai ya zo ya sanar ma Alhaji Baba, don a halin yanzu shine kawai ke iya nuna masa ɓacin rai idan ya aikata ba daidai ba, kuma ya tsawatar masa akan ya kiyaye gaba. To amma akan wannan shi kansa bai san me yasa zuciyarsa take aminta da ya nemi shawarar kowa ba akan batun sai bayan ya aiwatar. Ina maka magana ka tafi tunani, Jawad. Da maganar Alhaji Baba ta maido hayyacin sa ya ajiyar zuciya. Cikin sanyin murya ya ce, "Na yi laifi, ka yi haƙuri, amma zuwa nan gaba kaɗan za ka fahimci hakan da na shi ne daidai, baba." Daidai ɗin ƙaniyarka? Ka sakar musu yarinya ta auri wanda suka zaɓa mata. Shi kuma wancan Habibin halan shi ma kai ne ka kawo su shi da Azimar. Tunda ka san har cikin ranka baka son mai da yarinyar nan, me yasa ka amince min zaka maida ta? Baba, ni fa ba ni na kawo su ba, su Uncle Nasir pretending kawai suke akan maganar su ma, don sun san wace ce Azima. Tunda da sanin sa aka kulla auren ma da Kasim din ita. Sannan sakin yarinyar zai zama babban kuskure ne, akwai wani abu da suke boyewa akan yarinyar. Ka bani damar binciko su sannan na yarda, in har ni ne ban da gaskiya ka ɗauki kowanne hukunci. Shura Alhaji Baba yana kallon Jawad da nazarin kalamansa a ƙwaƙwalwa. Kusan mintuna 2 suna a haka shiru kafin Alhaji Baba ya ɗauke kansa daga kallon Jawad ɗin ya maida ga littafinsa. Ka daina min ɓoye-ɓoye, ka fito fili ka sanar min abin da ke faruwa. Ajiyar zuciya ji ya soke da faɗin, duk abin da zan faɗa a yanzu zai iya zama kuskuren abin da yake a zahirin gaskiya ne. Ni ma yanzu ba komai na sani ba baba, sai dai insha Allah zan binciko duk abin da yake abin ne nan da kankanin lokaci insha Allah. Tsagwaron gaskiya Alhaji Baba ya hango a kalaman Jawad, hakan yasa bai sake cewa komai ba. Miƙewa ji yayi, ya nufi bedroom ɗin kakan nasa yayi kwanciyarsa. Alhaji Baba ya bisa da kallo har sai da ya shige, tabbas ya fahimci akwai abin da Jawad ke ɓoyewa, kuma da alama yana da alaka da uncles ɗin nasa. Ba zai matsa masa ba akan sai ya ji komai a yau, idan ya san idan yana fushi takura masa akan abu sake busar masa da zuciya yake. Sai dai ya san duk abin da Jawad ya dage a kansa to lalle akwai abin da ya hango a cikinsa. Shi kansa akwai mafarkan da yake a kwanakin nan suna damunsa, ya kuma rasa ina suka dosa. Abin mamakin shine kullum mafarkin maimaita kansa yake yi. Ka yi mafarki sau ɗaya amma ka sake maimaita shi gobe har tsawon wasu kwanaki, dole ne ka saka masa alamar tambaya ko da ka so ture shi a ranka. Tsawon lokaci yana zaune a falon yana tunani, bai shiga ɗakin ba sai kusan 11. Lokacin tuni Jawad ya yi barci ma shi. Shirin barcin ya shi ma ya hau gadon. Idanu ya tsare ma Jawad da ke barci a fuska ɗaure, alamun cikin ɓacin rai ya barcin. Alhaji Baba ya sauke numfashi tare da shafa kan jikan nasa a ƙasar ransa yana jin tausayinsa. Gefe kuma yana jin matuƙar tsoron irin hatsabibancin Jawad da rashin tsoro. Yana tsoron kar wani ya yi amfani da wannan halayyar tasa ya cutar da shi wata ran. Da waɗannan tunane-tunanen farran sai ya barci shi ma. Bayan tafiyar Jawad, maman Amina ta dawo ɗakin. Mace ce ita mai yawan ibada, dama ba ta wasa da ibada ko kaɗan. Don haka ko da ta dawo sai ta ɗauro alwala ta koma gefen Bilkisu ta zauna a kujera don ganin wata irin zufa da Bilkisu ke yi mara dalili. Gashi sai mutsu-mutsu take kamar wadda aka saka cikin wuta. Batul kuwa tana ganin mara lafiya ɗaya da ya rage a ɗakin ta kwanciyar ta ita ma. Addu'o'i maman Amina ta yi ta tofa wa Bilkisu don zufar ta bata mamaki da tsoro. Gashi akwai fanka a ɗakin tana aiki kuma. Ba kuma wani uban zafi ake ba a garin balle a ce da alama dai mafarki Bilkisun ke yi. A hankali a hankali gumin ya fara tsanewa daga goshin Bilkisu, ta koma sauke numfashi a hankali saɓanin da da take yin sa da sauri da sauri. Ta kuma nutsu waje ɗaya, ta jima tana mata addu'a har kusan ƙarfe 1 kafin ta miƙe ta shimfiɗa abin sallah ta fara nafilfilin da ta saba a zaune saboda kafar ta bata jimirin tsayuwa. Wani irin sukur-sukur maman Amina ke ji a ɗakin tun tana ɗaukar motsin-motsin da take ji a wasa har ta kai ta fara waige-waige. Tabbas tana ji a ranta akwai wani abu a ɗakin da ita ma bata iya hasasowa ba. Tashi ta ɗauko jikarta da ta zo asibitin da ita ta ciro Ƙur'anin da ta zo da shi. Karatu ta fara cikin suratul Baqara, sai motsin da take ji ya ƙara ƙarfi. Daga kan da za ta sai idanuwan ta yi ci karo da wata irin halitta mai kama da kadangare yana fitowa daga ƙarƙashin gadon da Bilkisu ke kwance. Sai dai kuma shi wannan fari ne fat tamkar babu jini jikinsa, sannan katon gaske kamar kada ta cikin ruwa. Jikinsa sai wata iriyar muguwar walƙiya yake tamkar ruwan da ke kwance cikin teku. Duk da zuciyarta ta girgiza da kallon wannan halittar mai ban tsoro da ke nufota, sai bakinta bai daina karanto ayoyin Qur'ani ba kasancewar ta jaruma mai dakakkiyar zuciya. Tsayawa ya cik a tsakiyar ɗakin ba tare da ya ƙara so gare ta ba. Ya shiga woga kansa a ƙasan ɗakin kamar yadda ake duka, kafin kuma ya juya bindinsa har gab da ita ya fuskanci ƙofar fita. Da gudu ya fice tamkar an masa umarni. Ci gaba ta yi da karatunta har lokacin ta gaza ɗauke idanuwanta daga ƙofar. San Batul bata san wainar da ake toyawa ba, barci take kashirban.
Bili ce dai ba za mu ce ga halin da take ciki ba. Sautin karatun Qur'anin da maman Amina ke yi ne ya tada Batul, ita ma samun kanta tai da shiga bayi ta yi alwala. Ta idar kenan ta miƙe tana gyara dan kwalinta za ta fito daga wani ta ga wani katon maciji jajir da shi yana sulalawa ta windon toilet ɗin zai fita. Ƙara ta kwalla tare da fitowa a guje, jikinta na masifar rawa. Ta zo ta kankama maman Amina da ke ci gaba da karatun duk da hankalinta yayi masifar tashi da ƙarar Batul ɗin, tana ji a ranta ita.